Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari, hadisai masu yawa kuma ingantattu. Ya yi maganganu masu yawa game da Dajjal. Kamar yadda za mu ji cikin hadisan da an tafi insha Allah ta'ala, hadisan Dajjal, wasu da cikin hadisan Dajjal. Annabi ya nuna mana Dajjalin nan fa da anka ce zai bayyana ƙarshen zagabanin tsayo alƙiyama, mutum ne bani Adama, mutum ne irin mu, ba wata halitta ce daban ba. Ita ce siffarsa ta annabi ya bayyana mana siffofin Dajjal. Don me? ‘Yan Allah ya ma rashin arziki ka kai wannan lokaci da duk wanda ya cika waɗannan siffofin da annabi da ya bayyana zai, na farko, Dajjal zai bayyana matsayin salihi, mutumin kirki, mai wa'azi alal kitabi wa sunna. Ina fatar kun fahimta. Mutumin kirki mai wa'azi. To akan hakan ga duk masu son gaskiya sai su bi shi. In sun ka bi shi akan matsayin sun samu malami na sunna, to in yaga ya samu jama'a, ya samu karbuwa, da sai mataki na biyu, sai ya ce shine annabi, sai ya idda ayan annabci. To daga annabci sai wasu su ja da baya, sai wasu ce mun yarda. To dan nan in yaga ya samu karbuwa kun baya ya idda annabci, sai daɗa ya take toture ce shine Allah. Ina fatar kun fahimta. To annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda za mu ji cikin wani hadisi, annabi ya ce da bakin halitta annabi Adam har a naɗe ƙasa, Allah bai jarabci bayansa da wata fitina wadda ta fi fitinar Dajjal girma ba. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallama lokaci bayan lokaci ya tsaya yana ma al'ummarsa bayani game da Dajjal. Yace kuma ba ni kaɗai ba, ba wani annabi da Allah ya aiko face ya bayyana ma al'ummarsa game da fitinar Dajjal. Zai zo ya fitini mutane kamar yadda za mu ji cikin hadisai ingantattu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin fitinar, Allah ya bashi abubuwan da ba mai iya yin su illa Allah. To da su zai ruɗe wasu su yadda da cewa shi Allah ne. Zai kashe mutum gaban mutane sai ya tayar da shi. Zai umarci sama, sama sako da ruwa, sai sama ta sako da ruwa. Ƙasa tsiro da tsiri, ta tsirar da tsiri. Komi da kasa, abubuwa na ban mamaki waɗanda ba mai iya su illa Allah, Allah ya hore mashi. To ko in ka ga mutum, wani mutum mai irin waɗannan, kai ya ruɗe ka, ba Allah ba ne, Dajjal ne. Za a yi rigima da shi. Muna fatar kada Allah shi samu kai ga lokaci ne, amma in ya bayyana za mu yi rigima, za mu shiga ƙafar wando guda da shi. Ina fatar kun fahimta, rigima manzo Allah ya ce a yi da shi, ba a yi mai da'a ba, wanda duk ya mai da'a ya halaka, kamar yadda za mu ji cikin hadisai. To daga cikin siffofin Dajjal, kamar yadda annabi ya bayyana, annabi ya ce mutum ne, ba wata halitta ce extraordinary ba, mutum ne ɗan adam irin mu. Sannan matashi, saurayi, ba dattijo ba, ba ƙaramin yaro ba, matashi. Sannan farin mutum ne, ba baƙi ne irin mu ba, fari ne, farin ya surka da ja. Kuna biye? Sannan gajere ne, bai da tsayi, ɗan guntu, gajere. Sannan gashin kansa yana da kauri. Gashin kansa ƙwar kare kare yake saboda kaurin gashin. Eh? Sannan yana da babban goshi. In ka ga mutum mai wannan siffa da ƙaton goshi, to shine huwa huwa. Allah ya kare mu daga fitinarsa. Nan ga goshin, ga ƙaton goshi, an rubuta kafara, ma'ana kafirun. Don haka bai ɓoyu ga kowa ba sai dai marashi arziki. Kafiri ne rubutacce da wurin Allah. Ina fatar kun fahimta. Sannan ƙirjinsa yana da faɗi. Ƙirjinsa yana da faɗi. Faɗin ƙirji alama ce ta mi? Ta ƙarfi. Yana da faɗin ƙirji. Yana ido guda gare shi. Ijiya ta dama ba ta gani. Yana da fure, abin nan da ake kira furen ido. Kun san furen ido ko? To ijiyarsa guda fure ce, baya gani gare ta, ga ijiya guda ta hagu yake gani, amma ijiyar dama bai gani gare ta. Ina fatar kun fahimta. Sannan kamar yadda nace muku, zai zo da abubuwa na ban mamaki waɗanda ba mai iya su illa Allah. To duk wanda kaga ya cika waɗannan siffofi, ya zo da abubuwa na ban mamaki, to kuma ya kiran mutane su zo su yi imani da shi shine Allah, ka ce mun san ka, kai ne Dujjal. Zai kashe wanda ya ga dama, ya raya wanda ya ga dama, ya arzita waɗanda sun ka ba da gaskiya gare shi, ya talauta waɗanda yadda da talaucin. Sannan zai zo da abubuwa guda biyu, siffar wuta da aljanna.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan da kun gani matsayin wuta, ku yi rigangantu ku haɗa ciki, aljanna ce. Ruwa ne masu sanyi, abinda ya zo da su matsayin aljanna, wuta ce, duk wanda ya faɗa cikinta zai shiga wuta har abada. Allah shi kare mu daga fitinar Dajjal. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da bari mu shiga hadisan mu jiya. Hadisi na farko da Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda za mu kawowa da Annabi ya yi magana game da Dajjal, hadisin Abdullahi dan Umar. Hadisi muttafaqun alaihi. Dan Umar ya ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari. Ya ce wata rana ina bacci sai ni mafarki cewa gani ina ɗawafi ga ɗakin Ka'aba. Haba, kuna jan hankalin mutane. Annabi ya ce wata rana ina bacci sai ni mafarki. Kun san mafarkin annaba kuma wahayi ne ko? Madalla, shedan bai zo musu cikin bacci. Annabi ya ce ina bacci sai ni mafarkin gani ina ɗawafi ga ɗakin Ka'aba. Cikin ɗawafi na, ba mutane da yawa ka ɗawafi ba, sai an ka nuna min Annabi Isa. An ka ce wannan da kake gani shi ma yana ɗawafi. Dan Umar marwayacin hadisin ya ce Annabi ya siffanta mana Annabi Isa. Annabi Isa mai siffa kaza, mai siffa kaza, mai siffa kaza, an nuna mini shi yana ɗawafi. Can sai an ka nuna min Dajjal, an ka ce shi ko wannan da gani mai ido ɗaya Dajjal ne. Ina fatar kun fahimta. Dajjal ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ko da ni kalli Dajjal, fa idza huwa rajulun jasimun, sai gashi ƙato mutum ne mai jiki, shine jasim, mai jiki, zu jasamin kenan, ma'abuci ƙato ne, eh ahmar, wanda farinsa ya surka da ja, jadun rasi, mai kaurin karan gashin kansa suna da kauri, kare kare mai kauri, a'awarul aini, sannan yana da ijiya ɗaya, ijiya ɗaya yake gani gare ta, guda fure gare ta baya gani. Ka anna ainahu inabatun dafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ita wannan ijiyar ta dama, ta gefen dama da bata gani, kamar ijiyar nan inabatun, ƙwayar inabi ce dafiya wadda ta taso sama. Kaga furen ido, mai furen ido ba haka ne yake ba? Fure shi yasa ake kira ne fure, wani abu ne ke fitowa ga ijiyar ko sai ya kashe hasken ijiyar. Yace to ijiya ta gefen dama kamar inabi ne wanda ya taso sama, inabi ne wanda ya fito, shine dafiya. Ina fatar kun fahimta. Ga wata riwaya dafi'a bil hamzati, in ya zo da ya'un dafiya ai murtafi'a, in ya zo da alhamza dafi'a ai mamsuha, kamar inabi ne wanda an ka shafe, an shafe hasken ijiyar baya gani gare ta. Ina fatar kun fahimta. Wannan shine hadisi na farko game da Dajjal. Sai hadisi na biyu, shi kuma hadisin Nawas dan Sam'ana, wanda yake shi kuma Imamu Muslim ya fitar da hadisin. Hadisi ne sahihi. Nawas dan Sam'ana, yadda Allah tabbata gare shi, ya ce zakara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama Dajjal zata gadatin. Wata safiya manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ambaci Dajjal. Wata ran da safe Annabi ya hau munbari yayi magana game da Dajjal. Fa khaffada fihi, Annabi ya sassabta murya game da magana game da Dajjal, warafa, kuma ya daga murya. Ma'ana saboda daɗewar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana yi mana bayanin Dajjal, ya gaji, sai ya dan sassabta murya domin ya tsaya ya huta. Bayan ya huta ya koma daga murya kuma. Shine ma'anar fakhaffada fihi wa rafa'a ga fassara ta farko. Fassara ta biyu, fakhaffada fihi, Annabi ya sassabce game da darajar Dajjal, ya wulakanta shi. Wa rafa'a, kuma ya daga, ba ya daga darajarsa ba, ya daga fitina, zai zo da fitintunu manya manya. Ya sassabce al'amarinsa amma ya daga darajar fitintunun da zai zuwa da su. Allah ya kare mu daga fitinar Dajjal. To sababbiyar irin maganganun da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi muna na jan kunne game da Dajjal, hatta zananna, sai da mun ka zaci Dajjal fi da'ifatin nakhl, yana nan ɓangaren dabinan nan na bayan garin Madina. Sai da mun ka zaci Dajjal yana nan bayan garin Madina inda dabinan nan suke. Falamma ruhuna ilaihi, to da safi Annabi ya mana wannan bayanin, mun ka wace da mun ka maraito inda manzon Allah da marece mun ka zo inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a rafa zalika fina, sai ya gane cewa hankalinmu ya tashi dangane da huɗu ɗazu game da Dajjal.
Muna tare? Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma sha'anukum, me sha'aninku? Na gan ku ba cikin hayyacinku ba. Qulna, mun ka ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, zakarta Dajjal algadata, safiyar yau ka ambaci Dajjal. Fa khaffalta fi, ka sassabta murya game da shi, wa rafa'ata, kuma ka ɗaukaka, ko ka sassabci magana game da shi kuma ka ɗaukaka magana game da shi. Hatta zananna, sai da mun ka zace shi Dajjal fi da'ifatin nakhl, yana nan ɓangaren dabinan Madina, ma'ana yana nan bayan garin Madina. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, gairu Dajjal akhwafani alaikum, ai ni wannan Dajjal ya fi tsoratar da ni akan ku. Ni ba Dajjal nake ji muku tsoro ba, wannan Dajjal ne ji muku tsoro. Shi Dajjal al'amarinsa ba ɓoye yake ba, zan bayyana muku shi, in ya bayyana kowa zai gano cewa wannan Dajjal ne, sai dai wanda ya bi shi da gangan. Shine ma'ana gairu Dajjal akhwafani alaikum, wani Dajjal shi ya fi tsoratar da ni gari, na fi ji muku tsoron wani Dajjal bisa ga Dajjal. Don me? Saboda al'amarinsa ba bayyana ke. Annabi sai da ya bayyana mana al'amarinsa kwata filla. Allah ya kare mu daga fitinar Dajjal. Sai Annabi ya ce in ya kharuj, in ya bayyana, shine ma'anar in ya fito, in ya bayyana, Dajjal zai bayyana. To in ya bayyana wa ana fikum, ina cikin ku, ina nan tare da ku, fa ana hajijuhu, ni ne abokin jayayya sadunakum, ba ku ba, ku banni da shi. Kaga ashe kenan me za a yi da Dajjal in ya bayyana? Rigima ta kware za mu yi da shi. Ina fatar kun fahimta, duk mai imani rigima ta kware zai yi da Dajjal. Yana ƙoƙarin maishe ka kafiri, kai kana ƙoƙarin kare addinin ka. Allah ka kare mu daga sharrin sa. Wa in ya kharuj, amma in ya bayyana, walastu fikum, bani cikin ku, kamar yanzu Annabi ya wuce sallallahu alaihi wasallama. To in ya bayyana, in Dajjal ya bayyana, yaya za mu yi? Sai Annabi ya ce famru'un hajiju nafsi, to kowane mutum shine mai jayayya game da kare kansa. In ina cikin ku Dajjal ya bayyana, to ni zan ku banni da shi, ni ne abokin jayayyarsa. Amma in ya bayyana bani nan, bayan na wuce, to kowane mutum ya tashi tsaye ya kare kansa. Wallahu khalifati ala kulli muslim, Allah shine khalifata akan kowane musulmi. Ma'ana na bar ma Allah khalifan ku, Allah ya kare mini ku, ya kare mini imanin ku daga fitinar Dajjal. To ga wasu nan daga cikin siffofinsa. Annabi ya ce innahu, lalle shi Dajjal, shabun, matashi ne, ba yaro ƙarami ba, ba tsoho ba, matashi. Kadadun, mai karan gashi masu kauri, mai kaurin karan gashi, karan gashin kansa mai kauri ne. Ainuhu dafiyatun, idaniyarsa ta dama fure ya taso sama, shine dafiyatun bilya'i. In kuma kasa alhamza, akwai nusa da yake da alhamza, dafi'atun, shafaffa ce ba ta gani. Ma'ana daga cikin siffofin Dajjal, ijiya guda yake gani ta hagu, ta daman ga to ba ta gani, furen ido gare shi gare ta. Ka anni ushabbihu, Annabi ya ce kamar dai ina kamanta shi bi Abdul Uzza ibn Qatanin, da wani mutum da an kai nan Makka, ya mutu lokacin, ya mutu zamanin jahiliya, ana kiransa Abdul Uzza ibn Qatanin. Kun san Abdul Uzza? Sun kace masa to yayi kama da Abdul Uzza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faman adraka min, duk wanda ya riske Dajjal daga cikin ku, fal ya qara alayhi fatiha suratul Kahfi. Ga maganin Dajjal, ya karanta mai aya 10 na farkon suratul Kahfi. Kun san suratul Kahfi ko? To farko farkon na aya 10 na farko, duk wanda ya lizinci karatun su, Allah zai kare shi daga fitinar Dajjal. Don haka mu tashi tsaye mu haddace su tun yanzu, mu lizinci karatun su. Daga cikin falalar suratul Kahfi, Annabi yayi umarni sati duk a karanta, Juma'a duk a karanta suratul Kahfi. Wanda ya karanta suratul Kahfi yinin Juma'a, aya nawa ce? 110. Duk wanda ya karanta suratul Kahfi yinin Juma'a, Allah zai haskaka mai lamuransa har wata Juma'a. Ina fatar kun fahimta. To ita ce maganin Dajjal da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bar. Duk wanda ya fake karatun farkon suratul Kahfi, aya 10 na farkon suratul Kahfi, Allah zai kare shi daga fitinar Dajjal. Allah ya tsare mu daga fitinar Dajjal. Innahu kharijun, Annabi ya ce shi Dajjal zai bayyana khallatan, ga wata hanya, khalla bi ma'ana dariqatan. Zai bayyana ga wata hanya bayyana Sham wal Iraq, tsakanin Sham da Iraq. Da Sham da Iraq ina suke? Gabas. Dama mun yi daga cikin ashiratu sa'a, fitina ta za ta bayyana a gabas. Kaga Dajjal yana cikin fitinonin, a gabas zai bayyana. Zai bayyana ga wata hanya tsakanin Sham da Iraq. Fa'atha yaminan, ya watsa barna gefen dama, wa asa shimalin, ya watsa barna gefen, sai ya game duniya duka da barna.
Dama da hagu kenan, sai ɓanna ce ta kai ko ina. Ayat shine alfasad. Kama wala ta'thaw fil ardi mufsidina. Ko? To shine annabi ya ce zai watsa ɓanna gefen dama da gefen hagu, ma'ana sai ya cika duniya ko ina sai ɓanna ta kai. Allah ya kare mu. Sai annabi ya ce ya ibadallahi, ya ku bayan Allah, fathbutu, ku tabbata akan imaninku. Don mi? Saboda in Dajjal ya bayyana zai yi ƙoƙarin raba mutane da imaninsu. Allah shi kare mana iman. Ku tabbata, fathbutu, ku tabbata akan imaninku. Kar ku yadda ku ba da gaskiya ga da'awar Dajjal. Ku yi tsayin ku ga abin da na karantar da ku. Qulna, sai mun ka ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, wa ma lubthuhu fil ardi, menene to in ya bayyana? Tunda annabi ya ce zai bayyana ko? Don haka Dajjal zai bayyana tabbas, yana cikin aqida ta ahli sunna yadda da cewa Dajjal zai bayyana. Suka da to menene gwargwadon zaman da zai yi duniya in ya bayyana? Kwana nawa zai yi kafin ya mutu? Ƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce 40 yawman, kwana 40 zai yi. Na ba ku ajiya, kwana nawa Dajjal zai yi duniya? Kwana 40. Ku riƙe min shi. Kwana nawa zai yi? Kwana 40 zai yi. Duk fasadin gada zai watsa cikin duniya, cikin kwana 40 zai watsa shi. Sai annabi Isa ya zo ya kashe shi. To Allah ya kare mu. Sai dai su kwanukan nan 40 ba ordinary yunuka ne irin waɗannan yunuka namu ba. Sai annabi ya ce yawmun, yini guda cikin kwanukan nan 40, kasanatin, tsawonsa kamar shekara guda. Tsawon yinin nan kamar tsawon shekara guda. Wa yawmun, wani yini kuma na kwanan nan 40 da Dajjal zai yi duniya, ka shaharin, tsawonsa kamar tsawon wata guda. Wa yawmun, yini guda kuma, ka jum'atin, kamar sati guda. Wa sa'iru ayyami, sauran yinuka yini nawa kenan? Yini uku. Saura yini nawa cikin 40? 37. Sauran yinuka 37 ka ayyamikum, kamar sauran yinukan ku na ordinary yinuka. Ina fatar kun fahimta. Qulna, sai mun ka ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, fa dhalika al-yawm alladhi kasanatin, to yinin nan da a tsawo ne kamar tsawon shekara guda, a takafina fi salatu yawmin, sallar yini guda, sallah nawa akwai cikin yini guda? Sallah biyar. To sallar yini guda tana isar mana cikin sa? Qala la, annabi ce ko alama. Uqduru lahu qadara, ku kaddara mai kaddarawa tai. Sai ku kaddara in an yi sallar subahin, ba ya ce ta farko ba, awa nawa a tsakanin sallar subahin da sallar azhar? Misali an yi sallar ƙarfe nawa alfijiri ke bullowa? Eh? 6, 6, 5 da minti 50 ko? To bari mu ɗauka 6. Alfijiri ya bullo 6, kaga lokacin subahin yayi ko? 7, 8, 9, 10, 11, 12 rana. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 da nawa rana ke faɗuwa? Da rabi. Kaga muna da awa 12 da rabi kenan tsakanin sallar azhar da sallar da tsakanin sallar asuba da sallar azhar. Ina fatar kun fahimta. Shin mangariba ta riƙe da ya? Tsakanin subahin zuwa azhar. To ƙarfe 6 yake fitowa da subahin ko? 7, bisa kun ka bari ne wuce to. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ƙarfe 1 azhar ta yi. Kaga awa nawa kenan a tsakanin sallar subahin da azhar? Awa 7. To yinin nan da tsawo kamar shekara guda, in kun kai sallar asuba sai ku kida ku diba agogonku, in awa 7 ta cika sai ku ɗauka azhar ta yi, sai ku tafi ku yi sallar azhar. An yi sallar azhar ƙarfe 1, 2, 3, 4, la'asar ta yi. Kaga tsakanin azhar da la'asar mu kaddara awa 3. To in kun kai azhar kuma ku diba agogonku, in awa 3 ta yi sai ku kaddara la'asar ta yi, ku tashi ku yi la'asar. Haka za ku yi hayyanin ya ƙare. Shine ma'ana uqduru lahu qadara, ku kaddara mai kaddarawa ta yi. Qulna, sai mun ka ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, yanzu mun ji adadin kwanukan da Dajjal zai yi duniya ko? Kwana nawa? Kwana 40. Sai mun ka ce ya manzon Allah, wa ma isra'uhu fil ard, menene gwargwadon saurinsa cikin duniya? Cikin kwana 40 zai zagaye duniya. Kaga ashe dole mutum ne mai sauri. Me gwargwadon saurinsa in yana tafiya? Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kal gaithi, kamar girgije, istadbarat wuri, wanda iska ya biyo bayansa. Me ke kore giragizai? Iska. Yadda kasan gudun girgije in iska na ya koro shi, to shi a gwargwadon tafiyarsa. Fayati alal qaum, Dajjal kawa Allah ka samu inda ka zanna, ita batun fankan. A'a. Fayati alal qaum, sai ya zo ma wasu mutane. Fayad'uhum, ya kira su, ya kira su zuwa ga mi? Zo su yi imani da shi, cewa shine wa? Shine Allah.
Shine ubangijinsu. Zai zo ma mutane ya kira su, fayuminuna bi, sai su ba da gaskiya da shi. In ya nuna musu abubuwa na ban mamaki wai wanda Allah ya bashi ko, to sai su yi imani da shi, su yadda da cewa Allah ne. Sun zama mi? Sun zama kafirai. Shi yasa annabi ya ce ya ibadallahi fathbutu, ku tabbata akan imanin, kar ku bari Dajjal ya kafirta ku. Wa yastajibuna lahu, sai su karɓa mu kiransa. Yastajibuna ayyujibuna lahu, sai su karɓa mu kiransa. To in sun karɓa mu kiransa, sun kai imani, sun kai da cewa Allah ne, fa yamuru sama, sai ya umurci sama, fatumdiru, sai ta sako ruwa, sai ya sa a yi musu ruwan sama. Wal arda, ya umurci ƙasa, fatunbitu, ta tsirar da tsiri. Nan take cikin lokaci guda sama ta yi ruwa, tsiri ya fito, ya nina, su girbe, su yadda su girbe abinci. Ba cikin kwanuka ba, cikin yini guda, cikin 'yan sa'a guda. Kun ji ɗaya? Ya sa a yi musu ruwan sama su girbe abinci. Na biyu, fataruhu alaihim sarihatuhum, sarihatuhum dabbobinsu sun tafi kiyo. Ko da shedan ya iso garin, dabbobi ba da safe suke tafiya kiyo ba su dawo da yamma? Eh, wani ce ko da a to su ne. Ko da Dajjal ya zo, kaga dabbobin sun tafi kiyo ko? To in sun kai imani, ko da dabbobin su ka dawowa inda suke da marece, to fataruhu alaihim sariya, dabbobin su za su maraito inda suke, adawala ma kana dhuran, mafi tsawon abin da sun kasance ga tozaye. Sun dawo da tozaye manya-manya. Girman tozo alama ce ta mi? Girman dabba. Gwargwadon girman dabba, gwargwadon girman tozon. To in sun kai imani, su mutanen garin sun kai imani da Dajjal, sun kai da cewa shi Allah ne, dabbobinsu za su dawo da marece in sun dawo da wurin kiyo. Adawala ma kanat, mafi tsawon abin da sun kasance zuran ga tozaye. Wa asbagahu duru'an, kuma mafi cika ga hantsa. Tozayensu sun zama manya-manya, hantsunansu bulun-bulun ta cika da madara. Wa amaddahu khawasira, kuma mafi girman su ga kunkuru. Kowace dabba ta girma, kunkurun ta ya zan gudan ƙato. Ma'ana sun ƙara girma dabbobinsu. Thumma yatil qauma, sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Dajjal zai zo ma wasu mutane, fayad'uhum, ya kira su cewa zo su yi imani da shi matsayin shine Allahnsu. Fayarudduna alayhi qawlu, sai su mai da masu ce ko alama, Allah ya tsare mu, Allah, annabi ya ba mu labari kai ne Dajjal, kai ba Allah ba ne. Fayansarifu anhum, yayi yayi da su, yayi yayi da su, su ce ko alama, su sun gano, mun gano ka, ai kai ne Dajjal. Su ki imani, su mai da magana ta ko. To fayansarifu anhum, sai ya juya ga barin su, ko da yaka barin garin nan nasu, fa yusbihuna, sai su wayi gari mumhilina, babu komi ga hannuwansu, duk dukiyarsu ta halaka, duk abin da sun ka mallaka, dabbobi ne, dukiya ce, abinci ne, haci ne, komi ya halaka. Me ma'anar mumhilina? Laysa bi aidihim shay'un min amma, babu komi ga hannuwansu na dukiyoyin, duk dukiyoyin sun halaka sababbiya kin imani da Dajjal. Waya murru bil khariba, Dajjal zai gitta ga wofintaccen wuri, fili fallau, kharibun, wuri wanda yake babu gini babu icce, shine kharibun. Dajjal daga cikin waiboyinsa zai gitta ga wofintaccen wuri, fa ya qulu la, sai ya ce mafaqon, ya ce akhriji kunuzaki, ki fitar da taskokinki. Shikenan sai taskokin arziki su rinka fitowa daga cikin ƙasa. Shine annabi ya ce fayatba'uhu kunuzuha, sai taskokin wurin su rinka biyatai ka ayasibin nahli, da kasan mazajin ƙudan zuma. Yadda ƙudan zuma in sun taso bu, to haka taskoki za su rinka biyatai. Kaga duk mai kwaɗan duniya to zai yi imani da Dajjal. Allah shi kare mu daga fitinarsa. Thumma yad'u rajulan, to a fara ƙalubale da Dajjal, wani mutum matashi shi zai fara ƙalubalantar Dajjal, sannan sauran muminai su biyo bayansa. To shine annabi ya ba da labari game da matashin yadda za ta kaya tsakaninsu da Dajjal. Yace thumma yad'u rajulan, sannan sai Dajjal ya kira wani mutum mumtali'an shababa, wanda a cike da samartaka, saurayi yana cikin shekarunsa na ƙurciya na samartaka. Fa yadribu bis saifi, sai Dajjal ya sare mutumin nan da takobi ya raba shi biyu ko fa ya qata'ahu, ya yanke shi jizlatai na bare biyu, ya raba shi biyu gaban idon jama'a.
Ramyatul gard, irin yadda ake halbin target, yadda kasan ka halbi target, haka zai sara nai, sai wanga bari ya faɗi nan, wanga bari ya faɗi nan. Thumma yad'uhu, yanzu ba mutumin ya mutu ba, sai Dajjal ya kira shi. Fa yuqbil, sai dai mutumin nan ya haɗe a sa mai rayuwa, sai ya fuskanto ya taso ma Dajjal. Waya ta halal waje, huskar sai tana walƙiya, yadda haka yana dariya. To kaga wannan shi zai ɗiban masu ranke-ranke imani sai da cewa Allah ne. To in ba Allah ba, waƙa iya rayar da matacce? Eh? To wannan ba Allah ba ne, Dajjal ne. Ina fatar kun fahimta. Annabi ya ce fa bainama huwa kadhalika, yana nan dai shi Dajjal kamar haka, yana nan bai da aiki illa watsa banna, yana kafirta mutane waɗanda Allah ya bashi iko. Allah ya kare mu, ya kare mu na imanin mu. Idh ba'atha Allah ta'ala al-masih ibn Maryama, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko Annabi Isa. Fayanzilu, sai Annabi Isa ya sauko, ashe yana sama, sai ya sauko inda manara, tana daga cikin ashiratus sa'a saukowa Annabi Isa, za mu ci mata insha Allah. Sai ya sauko inda manaratul bayda, gun wani gari da ake kira Manaratul Bayda, sunan gari ne, sharqai Damash, can gabashin Damask. Ina fatar kun fahimta. Kaga ina dai gabas. Baina maharudataini, Annabi Isa zai sauko yana tsakanin sutura biyu waɗanda an kare ne, maharuda tufafi waɗanda an kare ne, to ya sa asin da asin da taggo da maɗauri da mayafi waɗanda an kare ne. Wadi'an kaffaihi, shi Annabi Isa akan mi zai sauko? Yana mai aza tafukansa ala ajnihati malakaina, akan fukafukan mala'iku, mala'iku zuwa saukowa da shi. Ya dafa wannan mala'iki, ya dafa wannan mala'iki, su sai su sauko da shi. Eh? Idza dada rasahu, in ya daga kansa haka shi Annabi Isa alaihi salam, kadara, sai ruwa ya rinka digawa da kasan ya fito da wurin wanka, ruwa su rinka diga daga kansa. Wa idza rafa'u, hakan ga in ya ƙara daga kansa ƙwarai, ta haddara minhu juman, sai ruwa masu kama da kwanya. Juman asali kwanya, amma ba kwanya bace, ruwa ne. Saboda kyawun ruwan da tsaftar su an ka misalta su da kwanya. Ina fatar kun fahimta. Sai ruwa masu kama da kwanya su rinka gangarowa daga kansa kan lu'lu'u, da kasan lu'lu'u. Fala yahillu likafirin, baya halatta ga kowane irin kafiri, yajidu, ya samu riha nafasi, kamshin numfashin Annabi Isa. Numfashin Annabi Isa, ba kafirin da ke jin kamshin numfashin Annabi Isa illa ma tafaci ya mutu. Ina fatar kun fahimta. Wa nafasuhu, numfashin Annabi Isa, yantahi, yana tuƙewa, ila haythu yantahi darfu, duk inda ganin sa ke kaiwa, to numfashin su na kai can. To duk kafirin da ya ji sautin numfashin Annabi Isa zai mutu. To mu tsaya nan. To shine fa yadlubuhu, Annabi Isa zai kama yawo garuruwa, in yayi yana a ce ai jiya ya taho ya wuce haka, sai ya kama neman sa hatta yudrikahu bi Babil Luddin, sai ya riski Dujjal wani gari da ake kira Babu Luddin, sun shi ma sunan gari ne. Fa yaqtuluhu, Annabi Isa shi zai kashe shi. Kun ji wannan hadisin? Sai hadisi na uku, shi kuma hadisin Rabi'i ibn Hirashin. Qala in dalaktu ma Abi Mas'udin al-Ansari ila Hudhayfah ibn al-Yaman radiyallahu anhum. Rabi'i dan Hirash ya ce na tafi da ni da Abu Mas'udin al-Ansari, dukkan sahabbai ne. Ko mun tafi inda Huzaifa dan Yaman, dukkan sahabbai ne, yadda Allah tabbata gare su. Fa qala lahu Abu Mas'ud, da mun ka zo sai Abu Mas'ud al-Ansari sai ya ce ma Huzaifa, Huzaifa ibn al-Yaman, me laƙabin sa? Sahibu sirrin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kasa Annabi ya yi ya ce Huzaifa ya ce zo in faɗa ma munafukai. Kaga wane munafiki ne, wane munafiki ne, wane, sai da ya faɗa mai sunaye wasu munafikai, ya ce amma kakka faɗa ma kowa, amma munafukai ne. Shi yasa sai Umar ya kulla abota da Huzaifa. Kullum sai Huzaifa, don Allah Annabi sai ya ce wallahi bai sa sunanka ba. To fa qala lahu Abu Mas'ud, Abu Mas'ud al-Ansari sai ya ce ma Huzaifa, haddithni ma sami'ta min Rasulillahi. Ya kai Huzaifa, ka bani labarin abin da ka ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi Dajjal, game da sha'anin Dajjal. Ashe manzon Allah kenan sallallahu alaihi ya labarta sahabbansa game da Dajjal. To ya kai Huzaifa, mi ka ji game da Dajjal? Mi ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce game da Dajjal? Qala, sai Huzaifa ya ce inna Dajjal ya kharuju, tabbas Dajjal zai bayyana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana tabbas Dajjal zai bayyana.
Wa inna ma'ahu, sannan in ya bayyana to yana da abubuwan ban mamaki tare da shi. Tare da shi akwai ma'an, ruwa, wa naran, da wuta. Haka yake garin su kowa haka zai zuwa da su. Ga wani abu nan kamar wuta balbalbal, wanga kuma kamar ruwa. To fa amma alladhi yarahu an-nasu ma'an, abin da mutane ke gani ruwa, fa narun tuhriqu, wuta ce mai kuna. Don haka in ya kira ka ka fada ga guda, fada cikin wutan nan tashi, ruwa ne. Wa amma alladhi yarahu an-nasu nara, amma abin da mutane ke gani wuta, fa ma'un baridun azbun, ruwa ne mai sanyi mai daɗi. Kun ji wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa ma adraka minkum, duk wanda ya riske Dajjal daga cikin ku, falyaqafil ladhi yarahu naran, ya fada cikin abin da yake gani matsayin wuta, fa innahu ma'un, ruwa ne, azbun, mai daɗi, dayyibun, mai daɗi. Fa qala Abu Mas'ud, Abu Mas'ud ya ce wa ana qasami ituhu, ni ma wallahi na ji wannan hadisin daga manzon Allah. Wannan hadisi hadisi ne muttafaqun alaihi. Sai hadisi na huɗu, hadisin Anas dan Malik game da Dajjal. Anas ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah ya ce laisa min baladin, ba wani gari duniya illa sai ya ɗau Dajjal, face sai Dajjal ya zo garin nan. Zai zo Yabo, zai zo Tambuwal, zai zo Wamako, zai iso Sakkwato, su Gagi, su ko ina sai ya zo. Shi ne ma'anar laisa min baladin, ba wani gari illa sai da Dajjal, face sai Dajjal ya zo garin nan. Garin su kowa ya zo illa Makka wal Madina, in bancin gari biyu, Makka da Madina. Da Makka da Madina kawai. Walaysa naqabun min anqabihima, su ma zai zo amma ba zai samu shiga garin ba. Annabi ya ce walaysa naqabun, ba wata kusuwa. Me kusuwa a nan? Hanya. Ba wata hanya min anqabihima, daga hanyoyin Makka da Madina, illa alaihil mala'ikatu, face ga hanyar nan akwai mala'iku safina sun yi sahu ta harsuhu ma, suna tsaron, suna gadin Makka da Madina don kada Dajjal ya shiga. Mala'iku za su hana mai shiga. Fa yanzilu, to in ya zo Madina sai ya sauka bis sabikha, nan bayan garin Madina, ɓangaren ina ne inda ƙasa mai gishiri gishiri take. Ɓangaren garin Madina akwai inda ƙasa mai gishiri, to nan wurin nan zai sauka. Fatarjuful madinatu, to in ya sauka sai Madina ta girgiza thalatha rajafatin, girgiza uku. Madina za ta yi girgiza uku. Yukhrijullahu minha, Allah zai fitar daga garin Madina kullu kafirin, duk wani kafiri, wa munafikin, da munafiki da a cikin garin, da wanda addare da wanda an ka turbude. Girgizan nan da za ta yi guda uku, Allah zai hidda duk wani kafiri da munafiki da cikin ta akai waje. Saboda Annabi ya ce makabartun ne biyu, da makabartan Makka da ake kira Hajun, da makabartan Madina da ake kira makabartar Baqi'a. Annabi ya ce za a naɗe su kamar yadda ake naɗe tabarma, a zo a zazzage cikin aljanna. Shi yasa makahon nan mai waƙa yake cewa Allah kai ni Madina in mutu can. Kaga a zazzage da shi kenan cikin aljanna ko? Wannan hadisi na Anas hadisi ne sahihi, Imam Muslim ya fitar da shi. Sai hadisi na biyar, hadisin Imran dan Hussein, yadda Allah tabbata gare su. Imran ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kula, ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi yana cewa ma bayyana khalqi Adam, da bakin sanda Allah ya halitta ubanmu Annabi Adam, ila qiyamis sa'a, zuwa alqiyama ta tsayo, amrun, babu wani al'amari aka baro mafi girman fitina min Dajjal kamar Dajjal. Allah bai jarabci bayi da fitinar da ta yi girman fitinar Dajjal ba. Don haka wajibi ne mu tashi tsaye ga neman tsari daga fitinar Dajjal. Allah kare mu daga fitinar Dajjal. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya ruwaito shi. Lokaci yayi ko? To haka dai suna dai da yawa, sai mu tsaya haka nan ko? To ka gani, na so a ce lokaci bai ba mu yi da karanta saura. To bari mu yi ga 'yan guntaye. Sai hadisi na nawa? Hadisi na biyar ko? To hadisi na shidda, shi ma hadisan Anas. Anas dan Malik ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah ya ce ma min nabiyin, ba wani annabi da Allah ke aikowa, illa wa qad anzara ummatahu al-a'war al-kadhab, face annabin nan ya tsoratar da yayi gargaɗi ga al'ummarsa al-a'wara, mai ijiya ɗaya, al-kadhab, maƙaryaci. Wane ne mai ijiya ɗaya maƙaryaci? Dajjal. Ba wani annabi da Allah ke aikowa face ya tsoratar da al'umma su game da Dajjal. Allah ya tsare mu daga gare shi. Allah, annabi ya ce ku saurara, innahu a'war. Daga cikin siffofinsa da za ku gane shi in ya bayyana, ijiya ɗaya gare shi.
Wa inna rabbakum, Ubangijinku kuma, azza wa jalla, laysa bi'awar, ba ijiya guda gare shi ba. Don haka da ganin mutum mai ijiya guda, ijiyar dama ba ta gani, ya zo ya ce Allah ne, wace kai ƙarya haka, Dujjal ne kai. Makatubun bayna ainihi, annabi ya ce an rubuta gabanin idanunsa nan ga goshinsa, kafun fa'un da ra'un, kafara, ma'ana kafirun. Kaga ashe ba ɓoye yake ba ga kowa, sai dai in kai ganganci. Wannan hadisi na Anas muttafaqun alaihi. Hadisi na bakwai ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah ya ce ala uhaddithukum hadithan, kuna son in ba ku labarin wani hadisi an Dajjal, game da Dajjal? Ma haddatha bihi nabiyyun qaumahu, ba wani annabi da yabba al'umma sala ba mutanen sa labari game da shi. Kamar sun ce eh, muna so ya manzon Allah. Yace innahu a'awar, ijiya guda gare shi. Wa innahu yaji'u, kuma Dajjal zai zo, ma'ahu, tare da shi, bi mithalil jannati wan nar, zai zo da wasu abubuwa kamar misalin aljanna da wuta. Sai annabi ya ce fallati ya kula inna aljanna, to wanda yake cewa aljanna ce, hiya naru, ita ce wuta. Don haka in ya ce ka fada guda, yi kumuma ka fada cikin wutar, ruwa ne masu sanyi masu daɗi. In ka fada cikin aljanna, ka fada cikin wuta kenan. Wannan hadisi na Abu Hurairah muttafaqun alaihi. Hadisi na ƙarshe na takwas game da Dajjal ya ce wa annabi Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zakara Dajjal, manzon Allah ya ambaci Dajjal baina zaharanayan nasi, gaban jama'a, gaban mutane, ya tara mutane ya ambaci Dajjal. Faqala, ya ce inna Allah laysa bi'awar, Allah ba ijiya guda gare shi ba, amma shi Dajjal da zai zo yayi kilemin shi Allah ne, ijiya guda gare shi. Allah ku saurara, innal masihad Dajjal, lalle masihud Dajjal, a'awaru, ijiya ɗaya gare shi, al'ainul yumna, ijiyar dama, ijiyar dama ba ta gani. Ka anna ainahu, kamar da ijiyar nan tashi ta dama, ina batun dafiyatun, kamar inabi, kwaye inabi ce wadda ta taso sama. Yana da farin ido ga ijiyar dama. To duk wanda adda farin ido ga ijiyar dama ya zo yayi idda ayin shi Allah ne, to ku sani Dajjal ne, ku tsaya ku yi rigima da shi. Allah ka tsare mu daga fitinar Dajjal. Don haka hadisi guda ya rage mana, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, inda za a rigima tsakanin wani matashi da Dajjal. Yana da kyau insha Allah ta'ala in mun haka jibi sai mu karanta, mun gama Dajjal sai a shiga alama ta. Yanzu alama ta nawa mun ka tsaya? A'a, okay, to ta ɗai cikin manya manya ko? To madalla, to Allah ya sa mu albarka ga abin da mu karanta. Ku yi addu'a Allah ya kare mu daga fitinar Dajjal. Shi yasa har cikin sallah annabi ya ba da addu'a ta neman tsari daga fitinar Dajjal. Ko? To Allah ya kare mu. Abinda na faɗi daidai Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya abku Allah shi yafe mini ya shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.